Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya daga nan cikin birnin Jos, jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Da farko ga muhimman kanin labaran namu a yau. Shugaba Buhari ya ce ba rikicin APC ne ya damu talaka ba, 'yan jarida na ɓata wa kansu lokaci ne kawai kan rikicin APC. Obasanjo ya ce ɗan ƙabilar Ibo yake son ya zama shugaban ƙasa a 2023. Sojoji sun gasa wa 'yan ta'adda aya a hannu sun kashe 10 sun kwato bindigu masu harbo jiragen sama a Borno. A labarin ƙetare kuwa, dakarun Rasha sun sake dannawa wasu birane a Ukraine. Sai kuma a fagen wasanni inda Rasha za ta maka FIFA a kotu saboda haramta mata zuwa gasar cin kofin duniya. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya caccaki kafofin yaɗa labarai kan ɓata lokaci wajen ba da rahotanni kan rikicin da ya ɓarke a jam'iyyar APC. A jawabin da shugaba Buhari da kansa ya saki a ranar Asabar, ya yi kira ga 'yan jarida su daina ɓata wa kansu lokaci kan rikicin APC. Shugaban ƙasan ya ce a mako ɗaya yanzu 'yan jarida sun mayar da hankalinsu kan rikicin shugabancin APC fiye da abubuwan da jama'ar Najeriya suka damu da shi. Ya ce abin da ya kamata su yi shine tambayar talaka abin da yake so maimakon wannan rahotanni. Shugaba Buhari ya ce 'yan jarida za su iya tattaunawa kan halayen ɗan takara tare da tattauna cancantar su, amma shishigi cikin lamarin cikin gidan jam'iyya ɓatawa mutane lokaci ne, domin ba abin da ya damu 'yan Najeriya ba kenan, kuma 'yan Najeriya sun fi damuwa da abubuwan da ke da muhimmanci. Wata ƙungiya mai suna The Disciples of Jagaban ta yi kira ga Yemi Osinbajo da sauran 'yan siyasan Yarbawa su ajiye burin tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Shugaban ƙungiyar ta DOG Abdulkarim Alawoju ya fitar da jawabi a ranar Laraba yana mai baiwa 'yan siyasar yankin kudu maso yammacin ƙasar nan wannan shawara. Alawuji ya ce dole ne duk ɗan siyasar da suka ko duk 'yan siyasar da suka fito daga wannan shiya su haƙura su goyi bayan tsohon gwamnan na jihar Lagos a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. A cewar shi, gwaninsu wato Bola Ahmed Tinubu shine wanda ya fi dacewa ya karɓi shugabancin ƙasar nan da zarar wa'adin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙare a shekarar 2023. Dalilin shugaban ƙungiyar ta DOG Abdulkarim Alawuji dai kuwa ita ce takarar Tinubu ta sha gaban kowa, ko da yake har yanzu Yemi Osinbajo bai ce zai nemi takarar shugabancin ƙasar ba tukuna. To har yanzu dai game da batun siyasan, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya jaddada cewa ba ƙaramin daɗi zai ji ba idan ɗan ƙabilar Ibo ya zama shugaban ƙasa bayan shugaba Muhammadu Buhari a shekarar 2023. Obasanjo ya bayyana cewa lokaci yayi da ya kamata a hana 'yan Najeriya, wato a haɗa kan 'yan Najeriya ta hanyar baiwa ɗan yankin kudu maso gabashin ƙasar nan shugabancin ƙasa. Ya bayyana hakan ne ranar Alhamis yayin da ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP Mazi Sam Ohuabunwa ya kai masa ziyara gidansa da ke Abeokuta. Ya ce bayan haɗin kan ƙasar nan hakan zai haifar da wato da hakan zai haifar. Ya yi imanin 'yan kudu maso gabashin ƙasar nan suna da ƙwazo da ilimi, kuma hakan zai taimaka wajen amsar ko kuma samar da arziki da yaƙar talauci da suka addabi Najeriya. Ya ce bayan haɗin kan ƙasar nan da hakan zai haifar, ya yi imanin cewa 'yan kudu maso gabashin ƙasar nan na da ƙwazo da ilimi, kuma hakan zai taimaka wajen samar da arziki da wato da yaƙar talauci da suka addabi Najeriya. Ya bayyana wa Ohuabunwa cewa neman kujerar shugaban ƙasa ba abu wato abu ne mai wuya, amma ya ji daɗin yana nema. To a ɓangaren ilimi kuwa, ƙungiyar malaman jami'a ta wato shiyar jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria Ta dage kan cewa sai jami'ar ta ƙwace takardar shaidar digiri ta gwamnan jihar Kaduna saboda karɓe mata filaye da kuma rufe katangar jami'ar da ya yi. Takaddama dai tsakanin Jami'ar Ahmadu Bello da gwamnatin jihar Kaduna akan filin reshen jami'ar da ke Mando a garin Kaduna dai ta sa gwamnatin jihar rushe katangar jami'ar, abin da ya fusata ma'aikata da malamai suka fara zanga-zanga. Dr. Haruna Jibril shine shugaban ƙungiyar malamai ta ASUU reshen jami'ar ABU, kuma shiya wato shi ya jagoranci zanga-zangar. Ya kuma ce an rusa ɓangarorin jami'ar da ke kare ɗalibai daga wasu matsaloli duk da kotu ta ba da umarnin kar a yi hakan. Suna kuma kiran hukumomin jami'ar da su janye digirin 'yan Rufa'i saboda a cewar su abubuwan da yake yi ba su danganci wadda ke da shaidar ta wato ta kammala jami'a ba. Duk da nuna damuwar da Jami'ar Ahmadu Bello ta yi, gwamnatin jihar Kaduna ta ce ba ja da baya akan rushe gine-ginen da ta ce ba a yi su akan ka'ida ba, in ji shugaban hukumar tsare-tsaren birane na jihar Kaduna wato KASUPDA, Injiniya Ismail Umar Dikko. Sai dai duk da wannan bayani, shugaban reshen jami'ar ta Ahmadu Bello Dr. Hassan Adamu Hamidu ya ce gwamnatin Kaduna ta take dokar kotu. Shugaban hukumar ta tsara birane a jihar Kaduna wato KASUPDA, Injiniya Ismail Umar Dikko ya ce bai san wata maganar kotu ba. To daga batun takaddama tsakanin jami'ar ABU da kuma wato gwamnatin jihar Kaduna sai kuma batun tsaro a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar kwato bindigogin harbo jirgin sama yayin da ta kai sumame tsakanin ranakun 24 ga watan Fabrairu da 10 ga watan Maris ɗinnan da muke ciki. An samu waɗannan bayanai ne a wata tattaunawar da manema labarai suka yi da shugabannin harkokin labaran soji kan ayyukan sojin Najeriya a yankin. Kamar yadda suka saki takardar inda ta bayyana cewa rundunar Operation Haɗin Kai wato cikin makonni 2 ta samu tarin nasarori masu yawa wurin yakar mayaƙan Boko Haram da ISWAP tare da sauran 'yan ta'adda sakamakon ayyukan rundunar a wasu wurare da ke arewa maso gabas kamar tsaunin Mandara, tudun Kwatara, ƙauyen Fadagwe da ƙaramar hukumar Gwoza, yankin Timbuktu, ƙauyen Buk da ke ƙaramar hukumar Dambuwa da Malam Fatori da ke ƙaramar hukumar Biu duk a jihar ta Borno. Dagewar da rundunar ta yi wurin yakar 'yan ISWAP da ke tsaunin Mandara a ƙaramar hukumar Gwoza da kuma Timbuktu da ke ƙaramar hukumar Dambuwa ya sa ta hallaka 'yan ta'adda 10. Sojojin sun kuma ƙwato bindigogi guda 4 ƙirar AA, babura guda 10, abu mai fashewa guda ɗaya, Mawak APC guda ɗaya, motar yaƙi ɗaya mai bindigu 122, bindigu ƙirar AK-47 guda 4 da wasu ababen fashewa guda 5. Takardar ta ci gaba da bayyana yadda sojojin suka yi karan batta da mayaƙan ISWAP a ƙauyen Dabiro Shafa da ke ƙaramar hukumar Hawul, inda suka hallaka wasu 'yan ta'addan biyu suka kuma ƙwace bindiga ƙirar AK-47, magazin guda 3 da sauran miyagun makamai. Yanzu dai 'yan Boko Haram da ISWAP suna ci gaba da miƙa wuya ga sojoji a wurare daban-daban, wadda yanzu haka 'yan ta'addan 174 da iyalansu suka miƙa wuya. Cikinsu akwai maza manya guda 44, mata 58 da kuma yara 73 daga ƙauyukan da ke kusa da Bama da Dikwa a jihar Borno. Tuni dai aka samarwa tubabbin 'yan ta'addan da iyalansu mafaka. To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma batun yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Dakarun Rasha da ke mamayar Ukraine wato Ukraine ɗin sun sake dannawa ƙarin wasu biranen ƙasar inda suka zafafa hare-hare babu ƙaƙƙautawa. Rahotanni daga wajen birnin Kiev na cewa ana ta gwabzawa da lugudan wuta ta ko'ina da harba makaman roka. Alexander Merezhko ɗan majalisa ne ƙarƙashin jam'iyya mai mulki. Ya ce alamu sun nuna sojojin Rasha na sauya salo, sun gane suna da matsalar kayan masarufi, sannan yawancinsu sun fara ɗimaucewa, domin haka sun ci gaba da yi wa mazauna garuruwa sata, sannan suna ƙoƙarin kewaye birnin Kiev. Sojojin Rasha dai sun yi wa sojojin da ke wato kara ifin ruwan makaman atilari.
To a fagen wasanni kuwa, batu ne shi ma da ya shafi ƙasar Rashan, inda ƙasar Rasha za ta garzaya kotu da ke sauraron ƙararrakin tabbatar da ɗa'a a fagen wasanni domin ƙalubalantar matakin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta ɗauka na haramta mata buga wasanni na shiga gasar cin kofin duniya. Hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar ta Rasha ta ce ta shirya tsab don shigar da ƙarar a ranar Juma'a, tana mai cewa ba a yi mata adalci ba. Nan da 'yan kwanaki ƙasa da 20 ne dai 'yan wasan Rasha za su kara da Poland a wasannin shiga gasar wacce Qatar za ta karɓi bakunci a bana. Ita dai FIFA ta ɗauki wannan mataki ne na haramta wa Rasha buga wasanni saboda mamaya da ta kai wa Ukraine. Tun gabanin wannan mataki na FIFA dai, ƙasar ta Poland za ta kara da Rasha ta janye daga wato da za ta kara da Rasha ta janye daga wasan a wani mataki na yin Allah wadai da ƙaddamar da yaƙi da Rasha ta yi a kan Ukraine. Baya ga fagen ƙwallon ƙafa, akwai wasu wasanni da ake yi a sassan duniya da aka haramta wa Rasha shiga gasarsu saboda wannan mamaya da ta yi wa Ukraine. To kuma wannan rahoto na zuwan Rasha kotu domin hana ta wasanni a duniya shine ya kamu ƙarshen rahotannin da muka yi ma masu kallo tanadi cikin labaran namu na wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke nan wato birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya a yau. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa kafin mu sallama da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyi da ke sarrafa na'urar da ke kawo muku labaran kan kwalbar talabijin da wayoyinku, wato Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da kuma abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto muku labaran nake mana fatan alkhairi. Allah ya sada mu da alkhairi ya kuma wato raba mu ya kare mu daga dukkan sharri.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.